Gaskiya karanci ya kamata a ce bai gaza da naira 200,000 ba.
Kaga dan an ba ƙaramin ma'aikacin gwamnati naira 100,000, kaga duk da dai haka na yi a tunanina dai duka maleji ne wannan abu.
Ƙasa a ce 250, 170, saboda halin rayuwa da ake ciki, saboda wani inda zai je aiki sai transport.
Gaskiya karanci ya kamata a ce bai gaza da naira 200,000 ba. Dalili shine yanayin da rayuwa take a yau. In ka duba ka gani, mutum ma wanda yake da 'ya'ya guda biyu kadai, tsakani ga Allah, ƙasa da naira 200,000 ma sai dai maneji. Tunda yanzu kwanan shinkafa kadai, in ka duba gani, mutumin da yake da mata guda ɗaya da yara guda biyu, karanci kullum sai ka ya kashe naira 3,000 a rana. In kai lissafi naira 3,000, kaddara a ce ba magana kuɗin makaranta, kaddara a ce ba magana wai rashin lafiya ko wani abu nan, tunda ga yanzu rashin lafiya ma yanzu in ta faru, kai a matsayinka na ɗan Najeriya sai dai kai ka ɗau nauyin yaronka. Ba wani asibiti da gwamnati ta ɗaukar nauyi a yanzu saboda taimakawa na rashin lafiya haka. A ga karanci naira 200,000 ma an ka duba gani sai dai a yi manejin rayuwa da shi. Shi yasa ga duka waɗanda ma suke aikin leburanci, ni yanzu da ka sa na aikin gwamnati ko 200,000 za ka bani, waran ɗaukai canje yi faskare, domin Allah ina tunanin cewa kafin wani lokacin sai na samu abin da ya fi wannan. Kuma mafi yawanci babban abin illan ma shine in wata ya ƙare ma za ka ga ba a ba da a daidai lokacin da ya kamata. Ya kamata a ce gwamnati ta duba ta gani, ta sauko da lokacin da ya kamata a dinga biya albashi. Ya kamata a ce ana biya kamar 25 ga wata ko 28, tunda duk mafi yawanci mutanen da ya zama cewa suna aikin gwamnati, wallahi duk rancen kuɗi suke yi. Kafin ma ya zama cewa sun kwashe wannan kuɗi din, duk za ka ga cewa ya tafi akan bashi kenan. Duk mafi yawanci wannan ina tunanin cewa ya kamata a ce gwamnati ta duba ta gani. Gaskiya tsakanin tsadar rayuwa da yanzu da da akwai bambanci sosai. In ka duba ga wancan lokacin gwamnati ma takan, bayan kana aikin gwamnati ma, akan iya baka abincin a matsayin loan. Wani za a iya baka shinkafa buhu 5 ko buhu 3 a matsayin loan, ka zo gida ka kafin gwamnatin, kafin watan ma ya ƙare, kaga wannan za su taimaka maka. Amma kaga yanzu ba wani loan ma da gwamnati za ta iya ba wani ma'aikaci ta yanayin yadda zai zo ya dan abin, saboda kaga yanzu duk lokacin da aka ci dan ma'aikacin gwamnati wata ta kai wata kamar kwana 15, tsakani ga Allah ya shiga cikin damuwa kenan. Especially ma yanzu za ga cewa ga kuɗin mota, wani ma za ga cewa inda yake aiki da inda yake da gidan shi za ga cewa akwai nisa. Kuɗin mota kaɗai yanzu ka duba a gani ma ya cinye wannan kuɗaɗen. Ya kamata a ce a duba a gani.
A yanzu ƙaramin ma'aikacin gwamnati ya kasance a ce ma ana ba shi kamar naira 100,000 haka, saboda halin rayuwar da aka shiga daidai yanzu. Yanzu masara ya mu talakawa yadda muke ciki yanzu, masara ana ta kai 56,000, shinkafa naira 70,000. Kaga dan an ba ƙaramin ma'aikacin gwamnati naira 100,000, kaga duk da dai haka na yi a tunanina dai duka maleji ne wannan abu. Ito ni a yanayi na, saboda ni ƙaramin yaro ne, na girma ne da wuri. Daga lokacin da Obasanjo yake mulki na tabbatar da yanayin rayuwa yadda take ciki. Ni a da ina tunani a lokacin masara wasu sukan iya sayanta kwano ɗaya naira 40.
Ya kamata gaskiya ma'aikacin gwamnati, in son samu ne, a ce ƙaramin ma'aikaci yana ansa koda 100,000 ne a halin rayuwa da ta shigo yanzu. Saboda abin da ya sa na ce haka, saboda yanzu rayuwa ce ta canza. Duk abin da sabulun da ake sayan wa naira 5, yanzu in ka je kasuwa wallahi sai a ce ma naira 100 yake ko 150. To saboda rayuwa ta riga ta canza, yanayin da ake ciki yanzu, kowa duk abin da komi ya hauhaya ne, shine kawai shine sani ce ma haka.
Kamata at least ba a bashi ba, a bashi 150,000. Dan a ko an ka mutum ya hau kabu kabu kullum Najeriya da in kana in ma kana hawan mashin kenan, a ka kullum kana kashe naira 1,000 hawan mashin. Sannan ga kuɗin NEPA, da shekaran jiya ana kawo mana bill 7,000 7,000, yanzu NEPA ya kai 12,000. Sai ka roƙa da ke da ke aka yahi ma 10,000, da roƙo da komi ana ma walaƙanci, za a ansa 10,000 ɗinka. Sannan har in mutum na da yara ƙwara biyu, school fees aiki. Yanzu da buhun shinkafa 8,000, 22,000 ma, duk 20,000 kana sayan buhun shinkafa. Amma yanzu buhun shinkafa ya kai 100,000. A kowanne an ka tsaya, ai kaga mutum Ji wahala ga al'amari. Gaskiya gaskiya, ni ga nau gani kuma an gani ga my own view, at least an ma ba daidai ba, ka yi hankuri a baka 150,000.
To gaskiya, saboda yanayin rayuwa, kamata a ce ma'aikacin gwamnati albashinsa da ya kasance a yayi ƙasa a ce 250, 170, saboda halin rayuwa da ake ciki. Saboda wani inda zai je aiki sai transport, kuma transport ɗin nan zai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa da kuma abincin da zai ciyar da iyalinsa, kuma game ga larura kuma ta ma'aikaci. Kuma duk inda ma'aikacin gwamnati ke, ko a ina yake aiki, za a tura shi sai ya je ne. To don haka ƙasa dai a bashi dai 250, 170 a matsayin ma'aikacin ɗan Najeriya. To gaskiya, abin da ya sa tsadar rayuwa ce yanzu muke cikinta. Kuma da ni dai a tasowa ta dai, duk da ni dai ƙarami ne, na bo dai na riski rayuwar da ake sai da shinkafa 500,